Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ƙaddarata. Kashi na 74 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Bayan 'yan sakanni Abba ya kalli Umma ya ce, "Furnitures ɗin nawa ne aka siya mata?" Umma ta gyara zama ta ce na 2,300,000 ne. Abba ya ce, shi kenan, za a san yadda za a yi, Allah ya rufa asiri. A taƙaice Umma ta ce amin. Kallon Jidda ta ce, tashi ki ɗauko min jakata a falon Ummi mu tafi. Dare na yi, Jidda. A hankali Jidda ta miƙe ta nufi ƙofa, Abu Turab ya bi ta da kallo. Sai kuma ya kalli Umma. Bayan fitar Jidda da 'yan sakanni ya kalli Abba ya ƙasa da murya a hankali ya ce, Allah ya ƙara girma Abba, mun gode. Abba ya ce amin. Miƙewa ya nufi ƙofa da sauri, Anisa ta bi shi da ido har ya fita. Sai kuma ta ɗaga kai ta kalli Ummi cikin sanyin murya ta ce, na gode Ummi, Allah ya ƙara girma. Ummi ta murmushi ta ce amin, sai a yi ta haƙuri kuma. Miƙewa ta ta fita falon ita ma. Umma dai ta taɓa baki ta kalli Abba, ta ga Ummi yake kallo. Jidda na shiga falon Ummi ta ɗau jakar Umma da wayarta da ke ajiye saman kujera za ta fito. Aka buɗe ƙofar falon. Ta daga kai da sauri suna haɗa ido, ta sauke nata idon har ya iso inda take tsaye. Ya jawo ta kusa da shi, ya rafin ɗin hannunsa ɗaya a bayanta, ya ɗago kanta yana kallonta. Ya kasa da murya ya ce, ya yake ji yanzu? Ta ɗauke kanta ta ce lafiya lau. Da damuwa ya ce, kin tabbata? Me kika ci a gidan Umma ɗazu? Kin ma iya ci kuwa? Ta ce na ci. Ya ce, kina kai mata jakar ki fito mu wuce gida yanzu. Ta zaro ido tana kallon sa, ya haɗe rai ya ce, to binta za ki yi? Kafin ta ce komai aka buɗe ƙofar falon, da sauri ta tura shi ta koma baya. Anisa ta shigo babu falon babu ko sallama. Kallo ɗaya ta yi musu ta wuce ɗakin Ummi, fuskar ta a ɗaure ta kulle ƙofar. Abu Turab ya bi ta da wani harara, Jidda da ya bata ko kalle ta ba, ta bi gefensa za ta wuce, ya riƙo ta da damuwa ya ce, kina da hankali kuwa binta za ki yi Jidda? Kin ga fa gobe zan koma aiki. Ta kalle shi a hankali ta ce, to ni ba zan iya ce mata a'a ba. Amsar jakar da wayar ya hannunta ya ce, ki tafi ɗakin Hajja ki jira ni. Bai jira me za ta ce ba ya nufi ƙofa, ta kasa cewa komai ta bi shi da kallo har ya fita. Da rai falon Abu ya koma ya shiga da sallama, bai bari sun haɗa ido da Umma ba, ya ajiye mata jakarta da wayarta a gefe, kansa a ƙasa ya musu sai da safe. Daga haka ya fita daga ɗakin. Ummi ta bi shi da kallo sai kuma ta miƙe ta bi bayansa. Tana fitowa min falo ta ce Aliyu. Abu Turab da har ya nufi ɗakin Hajja ya juyo yana kallon ta sannan ya dawo ta ce, tafiya za ku yi gidan naka yanzu? Ya sunkuyar da kai ya ce, eh Ummi. Ya ce, to ka ɗauke su gaba ɗaya. Ya daga kai ya kalli Ummi amma ya kasa ce mata komai. Ummi ta ce, ka tsaya kallo na ko da matsala ne? A hankali ya girgiza mata kai. Ta ce to sai da safe, sai a yi ta haƙuri kuma. Allah ya ba ku zaman lafiya. Ko kaɗan ransa bai so haka ba, bai yi niyyar koma da Anisa gidansa yau ba. Amma babu yanda ya iya. Ummi ta tafi ɓangaren ta domin ta samu Anisa, shi kuma ya tafi ɗakin Hajja. Hajja na zaune tana matsar ƙwalla a hankali tana kallon Jidda ta ce, ke tun da aka haife kin taɓa gani ko jin haka? Me na mata da ta nemi garkame min baki dan baki ne fa da Allah ya tsaga mini. Yanzu ba dan Ali ya gani ba shikenan ta ƙare kenan a duniyan nan tunda an garkame baki. Bebiya fa zan koma. Jidda dai sai kallonta take ta rasa me za ta ce mata. Hajja ta ƙara rushewa da matsanancin kuka ta riƙe kai ta ce Allah ya isa tsakanina da Hafsa. Allah ya isa wallahi. Allah kaɗai ya san yadda zai yi da ita. Bude ƙofar aka yi Abu Turab ya shigo, Hajja ta kuma sakar masa kuka ta ce, to wai garkame bakin na miye Hafsa ta yi niyyar yi min Aliyu? Ina da wani mugun hali ne wanda ban sani ba ne kuka ƙi ku faɗa min kuma? Wallahi kwaɗan fa ya isa a garkame bakin mutane biyar da shi, amma wai ni kaɗai raina ta so garkame min baki. Wayo duniya, ina zaki da mu? Abu Turab ya murmushi ya zauna ya ce to ai babu zancen garkame baki yanzu, siri ya tonu, kuma wa ya gaya miki bakin ki za a rufe? Kika san ko soyayya ta yi niyyar ƙulla tsakaninku? Hajja ta ce hu hu hu, da uban wa za ta yi soyayya, sai dai ta yi da uwarta da ke kabari wallahi. Abu Turab ya shafa kansa ya ce mu za mu tafi sai da safe. Hajja ta sauke ajiyar zuciya ta ce To cikin kwalaban za ta je ta kwana? Ya murmushi ya ce ga dai ɓangare na. Hajja ta ce shikenan. Ta tattara kayanta kawai ta manyan ina mayyar take. Shi kuma Usman idan 'yan uwansa zai bi ya nemi taimako to duk ya bi su haɗa masa taro da sisi don wallahi shi zai siya mata wani kayan ba wani ba. Maimun ta ce min miliyan 5 ne fa kayan dama. Abu Turab na kallon Jidda ya ce mu tafi. Jidda ta kalla Hajja ta ce Hajja tashi. Hajja ta ce tashi ki bi mijinki. Amma anya Aliyu ba za ka kira Hafsa a ji dalilin garkame min bakin da ta so yi ba kuwa, ko kuma in shirya gobe ka kai ni gun shegiyar yayarta Kyauta da ke can birniwa sai na ji dalilin garkame min bakin da za a yi. Shi dai Abu Turab bai tanka ta ba sai kallon Jidda da take tashi yake. Ya karasa kusa da ita zai ɗago ta, zaro ido tai ta miƙe da sauri ya kama hannunta suka tafi ƙofa. Zaune ta da nisa a main falo da dogon hijabinta, tana ganin su ta ɗauke kai. Jidda ta zamaninta daga roƙon da ya mata tana biye da shi a baya har suka fita falon. Miƙewa Nisa ta yi ta bi bayan su kamar yadda Ummi ta umarce ta. Fuskar nan nata kamar bata taɓa dariya ba. Suna fita ƙofar gida Abu Turab ya buɗe motarsa yana kallon Jidda, murya can ƙasa ya ce ki shiga gaba. Ita dai bata ce komai ba ya zaga zai shiga driver seat. Ta kai hannu za ta buɗe gaban motar, Anisa ta riga ta buɗewa ta shiga ta kulle, fuskar ta babu yabo babu fallasa. Abu Turab dai ya dinga kallon ta yadda ta kalle shi. Jidda dai ta koma baya ta buɗe motar a hankali ta shiga ta zauna. Ta da motar suka bar layin. A wani wajen cin abinci ya tsaya domin ya siya musu abinci sannan suka wuce gida. Abu Turab ya ajiye abincin hannunsa a falo yana kallon Jidda ta nemi kujera ta zauna, fuskar ta babu walwala. Tuna Anisa ta haura upstairs ta tsaye a korido ganin ƙofar ɗakin ta a wangale. Ta karasa da sauri ta yi tiris bakin ƙofa gabanta na faɗuwa ganin yadda ɗakin ta ya dawo kace-kace an tarwatse komai na ciki. Bin ɗakin ta dinga yi da kallo ta kasa kwakwaran motsi. Can ta juyo ta sako downstairs bata ko kalle su ba kamar za ta tashi sama ta nufi waje. Abu Turab da ke zaune kusa da Jidda ya bi ta da kallo. Takalminta ta ɗauko za ta wuce sama ya ce, idan kin gama abin da zaki ki gama abin da zaki ki sauko, ba ni da wani abu da zan sake ce miki. Ta juya ta masa kallon gefen ido sannan ta yi wucewar ta sama. Takalminta ta saka ta shiga cikin ɗakin tana takawa a hankali, kar ta taka kwalba. Ji ta yi kamar ta rushe da kuka ganin yadda furnitures ɗinta suka koma, ta yi saurin goge hawayen da ya dawo mata idonta. Ta dawo da ta fito daga ɗakin, ta dawo falo ta nemi kujera ta zauna tana kallon hanyar dining. Abu Turab ya taɓa baki ya gyara zamansa ya ce, Dama ce miki zan yi za ki iya amfani da ɗakin baƙi da ke sama har a gyara komai naku. Jidda kuma za ta tsaya ɓangare na. Anisa ta kalle shi da sauri a hankali ta ce a saboda me? Ya ce saboda ita ce uwar gida kuma haka na shirya. Shiru Anisa ta yi ta kasa cewa komai sai kuma ta kalle shi ta ce za ta iya amfani da ɗakin can na sama, ni kuma zan tsaya a ɗakin da ke can ƙasa. Ya ce sai aka yi. Miƙewa ta ta bar masa falon ta wuce sama. Duk wani abu da Abu Turab ya san Jidda za ta buƙata ya shiga ɗakin ta kamar da yadda Anisa ta yi da takalmi. Ya ɗauko mata sannan ya kai mata can ɗakin baƙi. Sannan ya ɗauko yana kallon ta ya ce mu je ki ci abinci a sama. Tashi ta yi ya ɗau da abincin ya bi bayanta. Ta shiga ɗakin da ya nuna mata ta zauna gefen gadon ɗakin. Ya ajiye mata leda ɗaya na abincin sannan ya fita yana jin Anisa na ta share-sharen kwalabe a ɗakinta. Yayi knocking tana buɗe ƙofar ya miƙa mata leda hannunsa ba tare da ya kalle ta ba. Ta figi ledar sannan ta kulle ɗakinta. Ɓangaren sa ya tafi ya ajiye nasa abincin sannan ya koma ɗakin da Jidda take. Ruwan wanka ya haɗa mata a bathroom ya fito yana kallon ta ya ce, na sa miki ruwan ki je ki wanka ko kina buƙatar taimako? A taƙaice kamar jira take ta ce a'a. Ya runguma hannu yana kallon ta. Sai kuma ya murmushi ya ce, ko na yi wani laifin ne kuma? Ƙarasawa ya kusa da ita ya zauna gefenta ya jawo jikinsa a hankali ya ce, ki gaya min me ya faru matata, ko saboda ban bari kin bi Umma ba? To me za ki bi Umma ki bayan ga mijinki? Ya cire mata hijabin jikinta murya can ƙasa ya ce, mu je to ki wanka.
Da sauri ta ce, "Zan iya da kaina." Ya murmushi ya yi kissing ɗin goshinta ya ce, "To je ki." Tashi ta ta nufi banɗaki, ya bi ta da kallo har ta shiga ta kulle ƙofar. Sannan ya miƙe ya fita ɗakin nasa ɓangaren ya koma. Sai wajen ƙarfe 11 saura Abu Turab ya fito daga ɓangaren nasa sanye da kayan bacci. Ga mamakin sa Anisa na ɗakin nata har sannan ta ƙi sauka downstairs. Ya kuma gane tana ɗakin nata ne ta dalilin waƙa da ta kunna. Ya buɗe ƙofar ɗakin Jidda ya ganta kwance. Ya buɗe ƙofar ɗakin Jidda ya ganta kwance gefen gado tana sanye da rigar baccinta doguwar ƙasa. Ya kalli abincin da ya ajiye mata tun ɗazu. Da mamaki ya ce, "Baki ci ba ne matata, saboda me? Ko ba ki son shinkafar ne? Ki gaya min abin da kike son ci." Ɗago ta ya zauna kusa da ita yana kallon ta. Da limsassun idanun shi ya rungume ta a hankali ya ce, "Jidda." Ta ce mm. Ya ce, "Ki saki jikinki da ni please. Ko da akwai wani abu da ke zuciyarki game da ni har yanzu ki gaya min." Cikin sanyin murya ta ce, "Ba komai." Ya ce, "Har yanzu kina tuna da ko?" Ta lumshe idonta ta ce eh. Ya ce, "Gaya min abin da ke tunawa." A hankali ta ce, "Ina tuna." Sai kuma ta yi shiru. Ya kalle ta. Kin buɗe ido ta yi can cikin zuciyarsa ya ce, "Ki gaya min mana." Murmushi ya ga ta yi sannan ta ce, "Kawai dai na tuna lokacin da na ce maka babu awara." Ya buɗe idonsa ya ce, "Da gaske?" Ta ce mm. "Da kuma lokacin da ka zo ka ce in yi haƙuri." Murmushi kawai yake yana kallon kyakkyawar fuskar ta, ya kai bakinsa kunnenta a hankali ya ce, "Ni kuma ina tuna lokacin da na dinga ganin ki a sararin samaniya a duk sanda nake tuƙin jirgi. Duk na waiga a sama ke nake gani." Ta buɗe ido a hankali tana kallon shi, ɗago ta ya ɗau abincin nata da bata ci ba ya fita ɗakin da ita yana riƙe da hannunta suka tafi ɓangarensa. A nan falon sai ya zaunar da ita ya buɗe abincin ya ɗau cokalin ya ɗiba ya kai bakinta. Ta kai hannu za ta amshi cokalin ta ce, "Zan ci da kaina." Ya ce, "A ni zan baki." Babu yanda ta iya ka ya dinga bata abincin da kansa sai dai bata ci da yawa ba. Ya ƙyale ta ta tafi bathroom ta wanke bakinta. Kafin ta fito har ya je ɗakin ta ya ɗauko mata magunguna. Ya bata ta sha sannan ta kwanta. Ya gama abin da zai yi a laptop ɗin shi ya miƙe ya kulle ƙofar ɗakin ya dawo ya kwanta kusa da ita. Ganin kamar ta yi bacci don idonta a lumshe suke ya kwanta side ɗinta. Baya son ya takura mata yana shaƙan ƙamshinta mai daɗi da saka nutsuwa. Limshe ido ya shi ma yana tunanin da yadda da ya tafka asara babba in har ya rasa Jidda. Kasa daurewa ya jawo ta jikinsa lokaci ɗaya ya ga ta juyo ta rufe fuskar ta a ƙirjinsa a hankali ta ce, "Gaskiya na gode da mota. Allah ya ƙara buɗi da ɗaukaka. Allah ya kare ka ya tsare ka duk inda ka shiga. Allah ya bani ikon kyautata maka kamar yadda kai tun daga watanni 11 da suka wuce har zuwa yanzu. Ba zan iya biyan ka ba." Kasa ci gaba ta hawaye na sauka idonta cikin rawar murya ta ce, "Ka taimake ni a rayuwata duk da bambanci mai tazara da ke tsakaninmu a komai na rayuwa. Baka taɓa bari na ba, ka sadaukar min da komai kuma ba zan taɓa mantawa da hakan ba. Ta ya zan iya biyan ka?" Abu Turab ma gaba ɗaya ya kasa magana ya rungume ta sosai. Wani sabon son tana fusgar shi ya rufe ido cikin sayayyen muryarsa. Abu Turab ya ce mata, "Ni ma ina da abubuwan faɗa amma ba dai yau ba, sai dai mu bari sai gobe sai da safe." Ita dai bata buɗe idonta ba tana sauke numfashi a hankali har bacci ya ɗauke ta. Washe gari da asuba Abu Turab na dawowa masallaci har ya nufi ɓangarensa sai kuma ya dawo yana kallon ƙofar ɗakin Anisa. Ya ƙarasa ya buɗe ƙofar ɗakin yana kallon ciki. Kwance ya ganta kan manyan duvet ɗinta guda biyu da ta shimfiɗa a ƙasan tiles daga gefen gadonta. Ya ƙarasa cikin ɗakin ya kai hannu ya buga duvet ɗin. Ta buɗe ido ya ce, "Sallah." Daga haka ya miƙe ya fita a ɗakin ya koma ɓangarensa. Zaune ya tadda Jidda kan darduma tana azkar ɗinta a zuciya. Ya zauna gefen gado da ta ɗaga kai a hankali ta kalle shi bayan wani lokaci ta ce, "Ina kwana?"
Kallonta kawai yake ta miƙe ta ɗauke darduman da ta yi sallah. Ya tashi shi ma ya nufe ta ya ja ta jikinsa ya ce, "Good morning, Jiddatul Khair." Daga kai ta yi ta kalle shi, ya sakar mata murmushi ya ce, "Ya daren naki?" A hankali ta ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "To mu daɗa yin bacci." Kafin ta ce komai ya ja ta saman gado suka kwanta. Har bacci ya fara ɗaukar ta, ta buɗe ido da sauri tana kallon shi, ta ga ya koma baccin. Kallon dogon hancinsa ta dinga yi da kuma gashin girarsa. Sauke idonta a hankali ta zame jikinta daga nasa ta sauka daga saman gadon ta fita falon shi. Agogo ta kalla ta ga 7 saura na safe, ta ɗaure gashinta da ya baje waje ɗaya sannan ta fita falon ta sauka downstairs. Sai da ta fara share ko'ina a falon ta yi mopping, kayan kallon ma duk ta goge su. Falon ya dawo wani fes da shi da alamar an daɗe bai samu wani irin gyaran ba. Ta haura sama ta buɗe ƙofar ɗakinta a hankali tana kallon ciki. Takalminta ta tafi ta ɗauko a downstairs sannan ta dawo ɗakin. Ta saka takalmin ta shiga ɗakin da shi. Burner ɗinta da ke ajiye gefen madubi ta ɗauka sannan ta samu tara da turarrukan wuta a wani kwalba da bai ƙarasa fashewa ba. Ta sako downstairs ta jona burner ɗin a socket. Ta ɗibi turaren ta zuba a ciki ta miƙe kicin ta wuce. Sai da ta yi minti 1 tsaye tana ƙare ma kicin ɗin kallo sannan ta girgiza kai ta fara ta shiga sito ta fitar da duk kwalayen da babu komai a ciki ta ƙofar backyard ta kai ta ajiye. Bayan kicin ɗin ta dawo ta fara wanke-wanken duk plate da kofi sai kusan ƙarfe 8:30 ta gama da kicin ɗin. Ta goge ko'ina ta wanke abin da za ta iya wankewa a jikin gas. Ta goge na gogewa ta zubar da na zubarwa. Kankace mai kicin ɗin ya dawo sai ƙyalli yake kamar ba shi ba. Gas ta kunna ta ɗora ruwan Lipton, ta duba ta ga babu kayan ƙamshi, kawai ta ɗebi dankali ta fara ferewa. Sai da ta gama fere dankalin sannan ta soya shi amma ba kamar yadda aka saba soyawa ba. Bayan ta wanke dankalin ta yayyanka ta bar sa cikin ruwa ya ɗan jiƙu na wasu mintuna sannan ta wuce sama corridor rooms ɗin da bata share ba ta share ta mopping, sai kuma ta shiga part ɗin Abu Turab. Falon kaɗai ta gyara tsaf, nan ma ta goge da kayan kallon ta koma downstairs ta ɗauko burner turaren wuta ta jona a falon nasa sannan ta sauka ta koma kicin. Paper towel ta shimfiɗa saman tire ɗin ta zuba dankalin da ta tsane daga ruwa, ta ɗau wani paper towel ɗin. Ta yanka tumatir bayan nan ta ɗaura big oil a saman gas ta ɗan tafasa shi tukunna. Haka dai ta yi ta haɗe-haɗe a kicin ɗin sai da ta haɗa musu breakfast mai rai da lafiya. Ɗakinta ta shiga da takalmi a ƙafarta ta nufi banɗaki. Ta yi wanka ta fito, bayan ta ɗau abubuwan da za ta ɗauka ta koma can ɗakin baƙi ta shirya. Bayan ta gama shafe-shafenta ta ɗau doguwar riga na atamfa ta saka ta ɗaura ɗankwali. Sosai kayan ya mata kyau ta dawo sak amaryarta. Lallen da ya haska hannunta sai sheƙi yake gwanin sha'awa, babu abin da ta shafa a fuskarta banda kwalli sai man leɓe, amma kyan da ta yi ba a cewa komai. Ta kalli agogon da ke nuna 10:05 ta miƙe ta fita ɗakin. Daidai nan Anisa ta fito daga nata ɗakin sanye da kayan bacci. Suna haɗa ido Jidda ta ɗauke kanta. Sannan yanda Anisa ma ta yi da sauri ko tsayawa ba ta yi ba ta sauka downstairs abinta kamar an ce Jidda ta juya ta ga Abu Turab ma ya shirya cikin ƙananan kaya, lokaci ɗaya ƙamshin turarensa ya zagaye corridor ɗin. Ya ɗan kalli Anisa da har ta kai downstairs don bata gan shi ba ma ya ƙara gun. Jidda ya rungumo ta jikinsa ya mata French kiss. A hankali ta ce, "Thank you." Bayan ya ce mata ta yi kyau, ɗan kwalinta ya kissing bakin gashinta mai santsi sai kuma ya sake ɗago ta yana kallon ta kamar zai haɗiye ta. Jin taku a stairs ya sake ta da sauri ya koma baya. Anisa ta hauro saman ta masa kallo ɗaya ta hanyar ɗakinta. Ya bi ta da kallon gefen ido.
Kafin ta shiga ɗakin ya ce, "Good morning." Ta watsa masa wani irin kallo. Ta ce, "Kai ma haka." Daga haka ta shige ɗakinta. Tuni Jidda ta sauka downstairs ɗin, murmushi ya shafa kansa, sannan shi ma ya sauka. Ko kaɗan Abu Turab bai yi mamakin abubuwan da Jidda ta yi ba da yanda ta haɗa kicin ta da kicin ɗin da falon gidan gaba ɗaya. Ya yi farin ciki, ya zauna gefen ta ya ce, "Allah ya miki albarka matata. A haka gidan nan yake a koda yaushe kafin ki bar shi." Ita dai ko kallonsa ba ta yi ba, ya buɗe warmer ɗin ya ɗau dankali ɗaya kai baki. Ya juya ido, bayan 'yan sakanni ya ce, "Gaskiya kin yi abu mai daɗi." Still take cewa komai, sauka ƙasa yayi ya zauna saman kafet ya tankwashe kafa. Ya buɗe ƙwan ya ɗau spoon ya ɗiba ya kai baki. Limshe ido yayi ya ce, "Wow, ya yi daɗi." Miƙewa ta ta durƙusa kusa da abincin, ta ɗau filet ta ɗibar masa, sannan ta fara haɗa masa shayi. Shi dai kallon ta kawai yake babu ko ƙiftawa, komai ta yi burge shi yake. Ba kuma yau ba, ba kuma yau ya fara jin hakan ba, tun tuntuni. Bayan ta da shayin ta ɗauka ta ajiye masa a gaban shi, a hankali tana kallon shi. A hankali ya yi jinjina da hannu ya lumshe ido ya ce, "Thank you MPG." Ita dai kallonsa kawai take da manyan idanuwanta. Can cikin numfashinsa ya ce, "My precious gift kenan. Ke ta musamman ce." Ta sauke idonta amma har ranta ta ji daɗin waɗannan kalamai nashi da ya kira ta da shi. Ki yi serving kanki sannan ki ɗibar ma Anisa ma, zan dawo yanzu. Daga haka ya miƙe ya wuce sama, ta bi shi da kallo. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.